Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya ƙara ba mu dama domin ƙara zuwa cikin wannan tasha namu mai albarka na Da'awatu Sunna TV Nigeria. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa wannan tasha mai albarka tana kawo muku shirye-shirye na karatuttuka na maluman sunna da ke cikin jihar Borno da ma Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sannan kuma wannan tasha mai albarka ta ɗan kwana biyu bata kawo muku karatuttuka ba, bata ɗaura muku wani karatu ko wani abubuwa da muka saba ɗaurawa ba, saboda ɗan wasu ƙananan dalilai wanda insha Allah yanzu, kamar yadda kuka ga ina wannan bidiyo, insha Allah tashar nan za ta ci gaba da kawo muku karatuttuka kamar yadda kuka saba gani a ciki. Wanda da yawa daga cikin mabiya wannan shafi mai albarka akwai wanda sun yi mana magana ta WhatsApp, wasu sun mana magana ta email, wasu ma sun kira ni kai tsaye suna cewa ya aka yi ne har yanzu Da'awatu Sunna TV Nigeria ba a ɗaura sabon bidiyo. Na ce musu insha Allah a yi haƙuri, nan da wasu lokaci kaɗan akwai ɗan wani shirye-shirye da ɗan wani gyare-gyare da muke kan yi. To insha Allah yanzu shirye-shiryenmu da kuma gyare-gyarenmu in Allah ya yarda ya ƙare, bi'iznillahi ta'ala za mu ci gaba da ɗaura muku bidiyoyi kamar yadda kuka saba gani. Ko wani baƙon malami in ya shigo cikin jihar Borno, a cikin Maiduguri, ko kuma wani duk dai karatuttuka da ake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, karatuttukan malumanmu a cikin wannan gari mai albarka, irin su Sheikh Muhammad Mustapha Albarnawi, irin su Sheikh Muhammad Kabir Garba Ɗanyaya, irin su Dr. Muhammad Bukar Usman Bulugul Maram, Prof kenan, irin su Sheikh Babunu, irin su ga su nan dai maluma da yawa, maluman sunna da suke cikin jihar Borno da kuma maluma na wajen jihar Borno, wanda dai maluma ne na cikin Najeriya, da kuma irin su Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya, irin su Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Insha Allah, insha Allah, muna ƙara ba ku haƙuri mabiya wannan page mai albarka. A yi haƙuri, insha Allah yanzu za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye, za mu ci gaba da kawo muku ayyuka kamar yadda muka kasance muna yi. Fatanmu Allah ya sa muna yin wannan aiki ne saboda Allah. Sannan kuma a kullum ina ƙara faɗa cewa wanda ya yi kira zuwa ga aikin alkhairi da wanda ya yaɗa aikin alkhairin suna tarayya ne cikin lada. Da wanda ya yi karatu muka je mu muka ɗauko muka watsa a media, da wanda kai ka ga karatun sai ka yi sharing, dukkanmu muna tarayya a cikin lada ne da mu da ku. Saboda haka abin da muke so daga gare ku shine duk karatu da kuka gani mun ɗauka ko kuma duk karatu da kuka ga mun zo mun yaɗa, muna so kuma ku yi sharing nashi domin mu yi tarayya cikin lada. Domin mai kira zuwa ga alkhairi kamar mai aikatawa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man dalla ala khairin falahu ajru mithlu fa'ilihi." Wanda ya yi nuni zuwa ga aikin alkhairi, to shi ma yana da kwatankwacin ladan wanda ya yi aiki da wannan abun ko kuma wanda ya aikata wannan abun. To saboda haka ne muke kira ga 'yan uwa musulmai masu bibiyan wannan shafi mai albarka, a ci gaba da like, a ci gaba da comment, a ci gaba da sharing. Wannan su ne kaɗai wanda zai sa wani karatuttuka da yawa za ka ga an yi karatu wanda mutanen da suke wannan actual place na karatu da aka yi, za ka kalla su sun yi samu karatun kuma sun amfana da shi. Amma sai ka ga dubunnan mutane da suke amfana da wannan karatun a media ya fi ƙarfin mutanen da suke zaune ma suke sauraron wannan karatu saboda alkhairin media. To yana da kyau duk lokacin da aka kalla karatu, an ɗau karatu na malami ne, karatu ne wanda akwai ƙaruwa, ilmantarwa ne, wa'azantarwa ne a rayuwa, ko kuma a'a wani abu ne na alkhairi, to yana da kyau mu babban gudunmawa da za mu bayar a matsayinmu na 'yan adam wanda muke hawa media shine mu yi sharing nasa, mu yi liking, mu yi comment.
Kada ka taɓa bari kana hawa media, kana Facebook, kana Instagram, kana WhatsApp, kana kaza, kana kaza, amma ya zamana a ce kawai kana hawa ne ka ga hotuna, ko kuma ka hau ne ka kalla bidiyoyi kawai, wanda wani ma in ya kalla bidiyon da ya shafi abin addini ne, tsaki zai yi kawai, zai tura sama ya wuce. Wannan babban kuskure ne. Wallahi tallahi, kada ka taɓa bari wannan bidiyo da ake, ko kuma kada ka taɓa bari wannan media ya halakar da kai. Ka ɗan duba ka ga abun da yake na alkhairi a ciki, kai ma ka yaɗa. Kada ka taɓa bari ka zauna haka. Kana siyan data, za ka cire kuɗi za ka siya data, za ka siya abu da yawa. Datan da za ka siya ɗin nan, ka sani cewa kuɗi ka je ka cire ka siya. Kuma yana da kyau duk dukiyan da aka same shi a ɗan taɓa aikin addini da shi, ko da kaɗan ne. Ko da baka ce a sai ka yi kaza, sai ka yi kaza ba, a aikin addinin nan dai a ɗan taɓa da shi ko da kaɗan ne, sai ka ga Allah ya sa dukiyan albarka. Kuma mutane da yawa suna ganin cewa masu tashoshi irin su page na ɗan uwa Muhammad Muhammad Mustapha, irin su page na Darul Ahkam Global Media, irin page na musu Da'awatu Sunna TV Nigeria, ko irin su JIBWIS Maiduguri. ‘Yan uwa da dama suna ganin cewa ana biyan mu kuɗi a wannan shafukan da muke kawo muku karatuttuka ko wani abu na daban. Wallahi tallahi ba sisi, ba kobo, babu asi, babu tasi da ake biya. Kawai wannan wani falala ne daga wajen Ubangiji, wanda akwai aikin a zuciyarmu kuma muna so mu yi shi saboda Allah. Shi yasa muke yin shi da aljihunmu. Amma wallahi ba don muna samun ko sisi ba. Wannan aikin da muke yi, ana siyan data, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Yanzu wannan stand ɗin da ake ɗaukan bidiyo da shi, shi ma siyansa ake yi da kuɗi. Mic da za ka yi amfani da shi wajen ɗaukan karatu, siyansa za ka yi da kuɗi. Saboda haka komai kuɗi ne. Waya da ake amfani da shi kuɗi ne. Kuma a ƙa'ida na aikin media, wayan da ake amfani da shi mutuwa yake da wuri. Wallahi kuɗi ne za ka cire ka siya, kuma sai ka cire ɗimbin kuɗi, wanda ku masu kallo na kun sani cewa aikin nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai da kuɗi. A rana ɗaya datan nawa za ka ƙona? A wata kana ƙona datan nawa? Abin in an gaya wani zai riƙe baki. Amma wallahi ɗaukan karatuttuka a yaɗa, kaga za mu yaɗa shi Facebook, za mu sa shi WhatsApp, za mu sa shi YouTube. Kaga wannan duk karatuttuka. To wasu za su ga ka gani wani zai ce a'a, ai saboda riban kansu ne kaza kaza. Eh, riban kanmu ne in har muka yi shi saboda Allah. Insha Allah muna kyautata zaton za mu samu ladanmu a wajen Allah. Amma bar ganin wannan page, page, page da kuke gani na masu yaɗa addini. Hasali ma ba a son wannan pages ɗin. Ko kamfanin Facebook da kansu ma kawai dai gashi nan ne. In ba haka ba, duk page da yake yaɗa addinin Musulunci, wallahi kawai bayan da aka iya da shi ne. Wani ya ce na ji maganganu da Muhammad Muhammad Mustapha, ɗan uwa Malam Muhammad Muhammad Mustapha ya yi akan cewa wasu ma dan ana ɗauko bidiyon su ana sawa har suna nuna kaman ko wani yayi kasuwanci ne ko wannan, dole a zo a yi musu magana a haɗa gwiwa. To su sani cewa mu feja-fejai da muke amfani da su feja-fejai ne na addini, wanda kuma mu ba wai kuɗi ake biya ba. Hasali ma da aljihunmu ne muna yi. Kamar page na ɗan uwa Muhammad Muhammad Mustapha, wallahi ba ƙaramin kuɗi yake kashewa ba. Yana kashe kuɗi fiye da yadda 'yan uwa suke tsammani. Ga page na Darul Ahkam Global Media, wallahi suna kashe kuɗi fiye da yadda 'yan uwa suke tsammani. Amma duk a haka wani sai ya ce ai an ce a Facebook ai in akwai adadin da in mutane sun kai, akwai adadin da in aka kai za a dinga biyan mutum. To in an kai adadin ma fa ku sani cewa sai ka bi wasu ƙa'idoji, sai ka cika wasu sharaɗai. Kuma a haka a cikin wannan crisis ɗin da muke ciki a jihar Borno, ba lallai ba ne kai ɗan jihar Borno ka cika wannan sharaɗin. Kuma ba lallai ba ne ko ka cika a fara biyan ka. Akwai abubuwan da dole sai ka siya, kuma in kai ɗan jihar Borno ne a yanzu ba za ka samu ba ma, in ma an tashi biyan page naka. Wai a hakan ma in ka cika sharaɗin da za a biya page naka kenan. Saboda haka mu dinga kyautata junanmu zato. Wallahi wannan aikin da ake yi ba sisi ake samu ba, ba asi ba, ba ficika ba, ba abin da ana samu. Kawai taimako ne na Allah Maɗaukakin Sarki da yake taimakon bayinsa wanda suke da kyakkyawan niyya akan yaɗa aikin alkhairi. Aikin nan ba na ni kaɗai ba ne, ba na mu kaɗai ba ne, aiki ne na kowa.
Duk wanda yake hawa media, kamata ya yi ya fito idan muka yi aikin nan shi ma ya watsa. Kamata ya yi ya fita shi ma ya yi wannan aikin. Yau da za ka fita ka ce a tura data ko a siya kayan aiki, ana neman taimakon kayan aiki ko kaza ko kaza, wallahi ficika ba za ka samu ba. Asi ba za ka samu ba. Yawanci taimakon addini ya yi ƙaranci. Wani ma ya gani sai ya ga, ha, akan ɗaukan bidiyo kaza kaza mutum zai nema taimako. Ina, ba haka ba ne. Wallahi da za a gaya maka abin da ana kashewa za ka yi mamaki. Amma mene? Kawai saboda taimakon Allah ne. Abubuwa da yawa ya kamata a ce mu masu aikin media mun mallaka. Yana da kyau kuma zai ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan gari mai albarka. Domin yaɗa maluma da ake yi a cikin wannan gari mai albarka yana ƙara kawo ɗaukaka da ci gaban jiharmu ne da ma Najeriya baki ɗaya. Amma in muka samu ƙaranci na kayan aiki ko muka samu ƙaranci na magoya baya, to sai ka kalli aikin yana ta ja baya. Muna son a ƙarfafa mana gwiwa tun daga al'umma har zuwa gwamnati har zuwa hukuma, duk su ƙarfafa mana gwiwa. Saboda aikin da muna yi aiki ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta ƙarfafa mana gwiwa a kai. Ya kamata sannan a ce mutane mabiya pages namu da kuma mutane 'yan uwanmu musulmai a ce su ma sun ƙara goya mana baya akan aiki. Amma wasu kuna yin aikin kuma discouraging naku suna yi. Allah ka kiyashe mu. Wallahi wasu ana aikin ma discouraging na mutane suke yi. Supposed to be a ce idan ana wannan aikin a dinga ƙara mutane ƙwarin gwiwa, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, sai ka ga aikin yana ta tafiya yanda ake buƙata. Amma by the time ɗin da aka ce fa ana discouraging ɗin mutane akan aikin alkhairi, ana discouraging ɗin mutane akan aikin da zai kawo ma wa jihar mu ci gaba, ya kawo wa state na, ya kawo wa national gaba ɗaya, zai kawo mata ci gaba. Saboda aikin yaɗa da'awa baka san inda take tafiya a duniya ba. Wannan aikin da za mu je mu yi, kawai mu za mu je mu ɗauki bidiyo na malami wanda aka ba shi lasis, malami wanda yake karantarwa, wanda za a ƙaru da shi a addini. Wannan mu shine aikinmu, za mu je mu ɗauki bidiyonsa, za mu zo mu yaɗa wa duniya. Karatu da ya yi, duniya za ta amfana. Karatu da ya yi, wani yana zaune a gidansa yana kallon karatu, yana amfana. Wasu suna ƙasar waje suna kallon karatu, suna amfana. Idan ka duba shekara 2 baya da ya wuce a lokacin coronavirus, wallahi da live videos muka yi ta amfani. Mutane nawa suna gidansu suna zaune suna kallon bidiyoyi da muke ɗauka, kuma suna jin daɗin haka lokacin coronavirus, lokacin COVID-19. Haka muke fita, muke yawo, muke ɗauko bidiyoyi na maluman sunna. Lokacin an hana yawo, amma za mu fita da kayanmu na media. Za mu je da ID card namu da komai. Ina za ku je? A media za mu je ɗaukan bidiyo. Haka za mu je, za mu siya data da komai, za mu je mu ɗauka bidiyo, mu sa wa mutane su gani a duniya. Kuma mutane suna jin daɗin haka, wanda suka san muhimmancin abin. Amma wanda ba su san muhimmancinsa ba, su gani suke kamar shirme ake, ana ɓata lokaci. Gaskiya ya kamata a dinga kyautata ma 'yan uwa zato. Wallahi 'yan uwa da suke wannan aikin ba ƙaramin babban aiki ba ne. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Akwai manya-manyanmu da suke aikin media. Allah ya saka musu da alkhairi. Tun daga Arewa Media Writers, su marubuta ne. Akwai manya-manyan 'yan media tun daga na gwamnati har zuwa na addini. Akwai national gabaki ɗaya, JIBWIS Media, su ma suna ɗaura ayyuka. Wannan su ne manyanmu, iyayenmu, wanda mu ma muna ɗaya daga cikin membobi na JIBWIS Maiduguri Social Media. Yana da kyau a dinga kyautata zato. Wannan aikin da ake yi ba ƙaramin alkhairi ake yaɗawa ba. So yana da kyau a ƙarfafa wa mutane gwiwa. Akwai ƙungiyoyi na media da dama a cikin jihar Borno. Akwai New Media, akwai Borno Social Media Frontiers. Ga su nan da yawa akwai su. BSF suna nan. Ya kamata a ce gwamnati ta ƙara ɗaure musu gindi, su ma su ci gaba da ayyuka, su ci gaba da yaɗa ayyuka. Ayyuka da yawa na alkhairi su suke yaɗa, za su ce an yi kaza, an yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To duk abin da ya shafi na media, Ya kamata a ɗaure musu gindi, a ba su maximum cooperation wanda za su samu daman yin aiki mai kyau, wanda aikin media yana kawo ci gaba a cikin jiha, yana kawo ci gaba a cikin ƙasa, sannan yana kawo ci gaba a duniya baki ɗaya. Yana da kyau a dinga ƙarfafa gwiwa. Gwamnati ta ƙarfafa mana gwiwa, ta ƙarfafa wa makamantanmu gwiwa, ta ƙarfafa wa takwarorinmu gwiwa. Mu tun daga mu ƙananan 'yan media wanda muke aiki, da kuma manya-manyanmu, da kuma waɗanda ba su kai mu ba, duk a ƙarfafa mana gwiwa. A dinga taimakawa. Wannan shine zai sa a ƙara ƙarfafawa mutane gwiwa. Taimako da ake nema, kayan aiki, a ƙarfafa ma wa ma'aikatan media gwiwa da kayan aiki. Media in ba kayan aiki shirme ne. Kayan aiki shine media. Sannan kuma sai a ba da maximum cooperation, a ba da haɗin kai. Haɗin kai wannan ana buƙata. Mabiya shafinmu da mabiya shafi wasu shafuka da suke kawo irin wannan aiki na alkhairi, a dinga ba su haɗin kai ana bibiyansu. Akwai Darul Ahkam Global Media, wanda akwai babban daraktan ta, shi ne Injiniya Dauda Dawud Umar. Wannan shi ma ba ƙaramin alkhairi yana yaɗawa ba. Mai gidanmu ne, yana yaɗa alkhairi sosai. Duk karatuttuka a cikin jihar Borno ba inda ba a yawo, baya yawo ko kuma yara su yi yawo a ɗauka. Ga page na Muhammad Muhammad Mustapha, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya sa ya fi haka shi ma. Abubuwa da yawa wallahi za ka kalla, wani lokaci wuni yake, wani lokaci kusan kwana yake, wallahi yana live stream a Go Stream. Kuɗi ake biya fa, ba kyauta ake yi ba. Wallahi kuɗi ake biya kuma da aljihunsa ne yana yi. Allah ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya. Sannan kuma Allah ya ƙara ba mu iko da dama. Allah ya ƙara kawo mana buɗi za mu ci gaba da aikin media, mu yaɗa wa duniya fiye da haka, domin 'yan uwa musulmai su amfana. Kawai mu burinmu a amfana. In aka kawo karatu a amfana, duniya ta amfana, shine kawai wallahi burinmu. Burinmu kawai a amfana, a samu ilimi. Yanzu ilimi ya yi sauƙi a media, ana samun ilimi da dama. Kai tsaye waɗanda suke sauraro na, ina muku fatan alkhairi. Da ƙarfin gwiwanku muke samu muke aikata ayyuka, domin idan da za mu yi ba za ku gani ba, ko da za mu ɗauko ba za ku gani ba, da abun ba zai tafi ba. Ɗaukowa da muke yi karatu kuke gani kuma kuke ƙara yaɗawa shine ci gaban channel namu, shine ci gaban pages namu gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi masu bibiyan page namu, tun daga Darul Ahkam zuwa Jibwis Maiduguri zuwa Da'awatu Sunna TV Najeriya zuwa page na Muhammad Muhammad Mustapha. Sannan akwai Alfurqan Wal Huda TV. Gaskiya ba ƙaramin jihadi su ma suna yi ba. Muna ganin bidiyoyinsu sosai, wanda har Malam Muhammad Muhammad Mustapha yana ɗauka yana sa a page nashi muna gani. Gaskiya ana buga aiki, Allah ya saka da alkhairi. Eh, Allah saka da alkhairi. Yana da kyau don Allah a dinga ƙarfafa ma irin wa'annan mutanen gwiwa, a dinga ƙarfafa ma takwarorinmu da kuma iyayenmu akan wannan aiki. Yana da kyau a ƙarfafa gwiwansu. Ba zuwa za a yi yanzu ni a yanda nake fahimta, in yi bidiyo a channel ɗina ko in yi bidiyo a page ɗina, wani ya ɗauka ya sa a page nashi, ni daɗi ma zan ji, saboda ya ƙara yaɗa abin da na sa. Wallahi sai in ji daɗi. Saboda na yi bidiyo ne sai ya ɗauka ya yaɗa. In ya yaɗa ɗin, ai har yanzu akwai kamasho na lada a ciki. Sai in ji daɗi. Amma da zan yi bidiyo in ga ba wani tasha da ta ɗauka ta sa, zan ji ba daɗi. Ko kuma in ga ba a sharing, za ka ji ba daɗi. Saboda rashin sharing ko rashin wani tasha ta ɗauka ta sa ɗin, kai ma ci bayan ka ne. Da za ta ɗauka ta sa, za ka ƙara samun lada duk wanda ya gani ya amfana da shi. Ka gani ba? To yana da kyau ala kulli halin, har yanzu dai ina ƙara bayani ne akan cewa a ƙarfafa ma irin wa'annan tashoshi gwiwa, tun daga kan gwamnati, daga har kan hukumomi da masu hannu da shuni. Duk yana da kyau a ce ana taimaka irin wa'annan tashoshi mai albarka.
Kada a bar su da wayonsu. Yau mutum yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, ran da babu sai ka ga ya tsaya cak, kuma mutane suna tambayansa me yasa ba a yi. Kuma yana jin nauyi ya ce ai abu kaza ne babu. Sai ka ga kamar roƙo ne, which is ba kyau hakan. Bai kamata a roƙi wani ba. Amma yana da kyau a gane cewa aikin ana yin sa da kuɗi ne. Da za ka yi kwana ɗaya biyu baka ɗaura bidiyo ba, mutane za su yi ta ma magana, lafiya za a yi kaza. Da wani malami zai shigo cikin jihar Borno misali, sai aka ga zai yi wa'azi a waje kaza, kuma aka duba page naka daidai lokacin babu, sai a ce ya ba a ɗaura ba. Amma ina, sai ka ce a wallahi ba a samu dama ba kaza kaza, amma ina ba wai ba a samu dama ba. Abin da za a je a yi amfani da shi ranan babu a hannunka. Kuɗin da za a sa wani data la wani transport da waye sai ka ga babu wataran. To dole za ka yi haƙuri ka zauna, ba za ka tafi ba. Shi ne wallahi za ka yi haƙuri ka zauna. Ka ce to shi kenan, saboda da kawai dama da aljihunka ne, ran da akwai za ka yi, ran da babu sai ka haƙura ka zauna. Allah ya sa mu wanye lafiya. Ina ƙara kira ga gwamnati a ƙarshe, gwamnati ta tallafa ma wa irin wa'annan tashoshi, irin wa'annan pages wanda suke yaɗa addini. Jihar Borno jihar Alƙur'ani ne, garin addini ne. Tun asali jihar Borno da addininta aka same ta. Wallahi jihar Borno da addininta, ƙasar Larabawa ne. Kanuri Larabawa ne, ka je ka tambayi kowa. Ƙasar Larabawa ne. Da addininta aka same ta jihar Borno. Saboda haka a ƙara ƙarfafa ma wa masu son yaɗa addinin a cikin jihar, sai a samu ci gaba kuma akan addini a cikin jihar. Ina kira ga gwamnati da ta ci gaba da taimakawa. Don Allah ta taimaka tun daga kayan aiki har abin da ya shafi su data, a dinga taimakawa. Ina ga a nan zan dakata da bayanai na. Abin da na faɗa daidai, da ni da ku Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko kuma tuntuɓen harshe ko kuma kaurara harshe wajen bayani, ina roƙon ku yafe mun, sannan kuma Allah ya yafe mana da ni da ku baki ɗaya. In akwai bayanin da na yi wanda ba a ji daɗinsa ba, don Allah a yi haƙuri, a gafarce ni, a yafe mun. Sannan akwai wani bayanai da 'yan uwanmu 'yan midiya su ma suke yi wanda bai gamsar da ku ko kun ji haushinsa, don Allah ku yi haƙuri ku yafe musu. Fatan mu mu zauna lafiya, Allah ya zaunar da jihar Borno lafiya, Allah ya zaunar da Najeriya gabaki ɗaya lafiya, Allah ya zaunar da ƙasan musulmai na duniya gaba ɗaya lafiya. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.